Har yanzu ana ci gaba da bayyana ra'ayoyi da kuma wato ganin abubuwan mamaki dangane da rasuwar jarumin masana'antar ta Kannywood Saratu Gidado Daso. Abdullahi Amdaz dai wani fitaccen mawaƙi ne a masana'antar ta Kannywood wanda ya kaɗu matuƙa da rasuwar wato jaruma wato Saratu Gidado Daso ɗin, tuni kuma ya bayyana kyawawan ra'ayoyi ko kuma wato halaye wato na ita marigayiya ɓangaren cika alƙawari da kuma zama lafiya da kowa. Wannan dai za a iya cewa kaɗan kenan daga kyakkyawar shaidar da jaruman na masana'antar Kannywood ke mata, wanda ake kallon cewa mutuwa ce wadda za a daɗe ba a manta ta ba a masana'antar ta Kannywood. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka, kuma sharhi kan rasuwar jaruma Saratu Gidado Daso. Abubuwan mamaki ne kan mutuwar ta Daso ɗin, wanda za a iya cewa Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso karan farko wato ya aika saƙon ta'aziyyarsa ga masana'antar ta Kannywood da ma wato iyalai da 'yan uwan Saratu Gidado Daso. Mutuwar dai ta Daso za a iya cewa ta sake fito da wasu kyawawan halaye da kuma wasu ayyuka da take yi a ɓoye ba tare da an san su ba. Ayyukan su ne wato kula da marayu da kuma almajirai, wanda take da wani foundation wanda yake zagayawa domin taimaka ma marayu a duk inda suke da kuma almajirai. Bayan rasuwar ta Daso dai wasu da dama ma ba su san irin wannan ayyuka da take aikatawa ba. Tuni dai za a iya cewa tuni an fahimci cewa irin kyawawan halayenta da kuma abubuwan ban mamaki. Abu ɗaya farko kenan da za a iya cewa a tarihin wato masana'antar Kannywood, Sanata Kwankwaso wato ya aika saƙon ta'aziyya. Duk wasu wadda ake a Kannywood za a iya cewa ba a taɓa jin wato bakin wasu manyan mutane ba sun shaidi wasu jarumai, wanda za a iya cewa wannan karan farko ne kuma abin alfahari ne ga masana'antar ta Kannywood da iyalan ita mamaciyar wato Daso. Sannan kuma abu na biyu, za a iya cewa Daso ɗin tana ɗaya daga cikin waɗanda Sarkin Kano wato Alhaji Aminu Ado Bayero da shi aka sallaci gawar tata. Kuma tuni za a iya cewa ya zuwa yanzu dai a maza da mata babu wani mutum ɗaya wanda ya kawo ƙorafin wato ɓata masa rai ko kuma wato wata matsala tsakaninsa da ita, inda za a iya cewa hakan ya saka mutane da dama na yabawa da wato kyawawan halaye da kuma ayyukan da jarumar wato ta gaba da aiwatarwa a lokacin rayuwarta. Wannan dai za a iya cewa tana ɗaya daga cikin mutu'ar fuji'a wacce ba za a taɓa mantawa ba da wani jarumin Kannywood ya yi tun bayan mutuwar wato Kamal Aboki da kuma wato Darakto Aminu S. Bono. Su ne mutane guda uku wanda za a iya cewa mutuwarsu ta girgiza masana'antar Kannywood kuma ta zo da bazata, karon farko kenan da za a iya cewa a tarihin masana'antar ta Kannywood. Ku tafka muhawara ku faɗa mana ra'ayinku a kai, sannan kuma muna roƙon addu'a a gare ku cewa Allah ya gafarta ma Saratu Gidado Daso kuma ya tallafi bayanta da ta bari, sannan kuma marayun da ta bari take tallafa musu Allah ya kawo musu wata mafitar. A nan za mu dakata sai mun sake haɗewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A yi shagulgulan sallah lafiya.